Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar kullum, naku Shehi Arama Ustazu Mr. Mrs. Horrible Subeza mai yan marangwadiya. Gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za a rantsar da 'yan majalisun tarayya da sanatoci da kuma majalisun dokoki da ke jihohi. Ina so in tuni ne bisa alƙawuran da waɗannan mutane suka ɗauka lokacin da za su yi yaƙin neman zaɓensu. Kowane ɗan majalisa yana wakiltar wani yanki ne na al'umma, wasu suna wakiltar ƙaramar hukuma ɗaya, wasu biyu, wasu har uku. Sun san matsalolin da ke tattare da jama'a su. Ba wai an zaɓe ka ba ne ka je ka Abuja ka zauna, ka ɗaga hannu ka kawo ƙudurin da yake ba shi ne zai taimaki al'ummar ka ba. An zaɓe ka ne domin ka kare mutuncin al'ummar da kake wakilci. Ka gaya ma gwamnatin tarayya ga abu kaza da kake so a yi maka. Muna cikin babban matsala. Mutane da yawa sun ɗauka a ɗauki mota a ba yaro ko ɗan jagale siyasa ko a ɗan social media shine abin da za a yi. Ina so in tunasar da ku, da ₦100,000 za ku iya sauya wato rayuwa al'umma da yawa. Muna da yara ƙanana waɗanda suke tasowa suna zuwa makaranta, za a gansu suna tallafiya wata. Idan ka ji jarin nasu kanka zai buga, amma haka suke ƙoƙari domin su fa kansa asiri. Suna karɓar ruwa a ₦140, kana su zo su sayar da shi 200 su ci 60. Irin wannan yaran nawa za ka taimakawa? Ba ɗan majalisa ba, har kai da kake saurare na. Sako daga gare ku, naku kuma mai yan marangwadiya.